Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yi wa kai hisabi kashi na 5 na marubuciya Sumayya Abdulkadir. Na zo shigowa ɗakin don tambayi anti ko zaɓen da na yi ya mana ita ma ya yi mata. Na ji tashin muryarta a bakin ƙofa cikin ɓacin rai tana faɗin, "Yanzu a matsayina na yayarka, uwa ɗaya uba ɗaya, tarbar da matarka za ta yi min kenan?" Ta yi min kallon banza ta shige ɗaki. To me na tare mata? Ko zuwa na ne ya ɓata mata rai? Ko kuwa baka gaya mata ko ni ɗin wace ce a wajenka ba? In ba ta so a raɓe ta, kai ma sai ta hana ka raɓar kowa naka? Uwar da ta haife ka Maccido, tun da kai aure ta daina ganin ka. Ba mamaki na ga duk ta fige kamar kazar mayu. To ko dai ita mayya ce take lashe ka ba ta so a ankara sai ta gama cinye ka tas kenan? Ta kai wa uwarka ƙasusuwanka ko yaya? Attahiru, bari na gaya maka abin da ka manta. Adda ba ta da kowa sai mu, ba ta buƙatar komai a wannan yanayin da take na rayuwarta sai mu da kulawarmu. Idan ka biye wannan annamimiyar, wuta za ta kai ka billahillazi. Na gama fahimtar babu mutunci da imani a cikin al'amarinta. Bari ka ji in gaya maka, in ma asiri take maka ko tsoronta kake ji, ka watsar da kowa naka ka kama ta, to mu zuba da ni da ita, shege ka fasa. Ta zo gidan da ba a san asiri ba, amma an iya dungura goshi a yi sujjada. Tunda ka zaɓe ta a kan mahaifiyarka, ka je mun yafe mata, mun yafe mata kai, amma za mu kai ƙara wajen Allah. Daɗin abin dai ba kai kaɗai Adda ta haifa ba, Allah ya kai mu gobe, za mu yi asubanci mu koma gida inda muka fito. In ya so ta yi gunduwa da gunduwa da kai, ta sa a tukunya ta dafa ta cinye. Ta fashe da matsanancin kuka wanda ya sa ni saurin ja da baya, na koma kicin gabana na faɗuwa. Ban taɓa jin Anti Nabila na magana cikin zafin rai irin yau ba. Jikina har rawa yake yi in na tuna babban mutum irin Yaya Maccido take yi wa wannan faɗan. Har na gama girkin na ɗauko shi zuwa ɗaki, suna nan a yadda na bar su. Kai da ganin Yaya Maccido ka ga wanda damuwar duniya ta yi wa rubdugu. Yana zaune gaban anti kansa a sunkuye, ban san dai me yake gaya mata ba, amma na ga alamun ta sauko daga fushinta sun koma magana ta fahimta. Ta ce, "To wannan baƙin da ramar da kai shi kuma na mene ne? Matar taka ba ta baka abinci ne ko me?" Ganin shigowa ta ya sa bai ba ta amsa ba, ta maido da dubanta gare ni ta ce, "Kawo abincin nan, Asma'u." Na ƙarasa gabanta na ajiye ƙaton tire ɗin, ta ce, "Sannu kin ji, Allah ya miki albarka." Ta ɗau filet ɗin da serving spoon ta yi serving Yaya. Ta loda masa abinci sosai ta tura masa, sannan ta zuba wa Muhsin. Ni da ita kuma ta haɗa mana a faranti ɗaya. Tun da Yaya Maccido ya soma cin abincin bai ɗago kansa ba, kafin ka ce meye wannan ya tashi da farantin gaba ɗaya. Anti na kallonsa ta ƙasan ido cike da tausayi ta ce, "Ko a ƙara maka?" Ya ce, "A'a, na ƙoshi. Zuba dai in kai wa Lubabatu, ita ma bata ci abincin dare ba." Wani kallon banza anti ta yi masa ta ce, "An hana ta, ba za a bayar ba, na ƙarfi ne, ku zo ku ƙwata." Murmushi Maccido ya yi wanda ke ƙara masa kyau a duk sanda ya yi shi, ya miƙe yana faɗin, "Bari in bar ku ku huta, in dai da abin da kuke so babu a gidan ku faɗa sai da safe a siyo." Suka fita shi da Muhsin kowanne jiki ba ƙwari. Anti ta ɗauka da safe Lubabatu za ta shigo ta gaishe ta, amma shiru kake ji, ba ita ba karin kumallonmu shi ma shiru. Shi ma mai gidan ba mu gan shi ba kwata-kwata. Bayan na yi wa Asim wanka, na shirya shi, ta ce in shiga madafi in sama mana abin da za mu ci. Ran Anti Nabila a matuƙar ɓace yake. Ban taɓa ganin ta cikin fushi haka ba. Na shiga kicin ina tunanin abin da zan sama mana mai sauƙi. Na jona ruwan tea a kettle, na ɗebi dankali na soma ferewa. Ina cikin aiki na ji taku an nufo madafin. Kafin matar gidan ta bayyana cikin kwalliya da ƙasaita. Ƙamshin turarenta duk ya baɗe kicin ɗin. Ta yi min wani sakaran kallo ta ce, "Ke kuma wace ce haka za ki shigo min kicin babu neman izini babu komai? Ko haka ake yi a ƙauyen naku?" Na sunkuyar da kai riƙe da dankali a hannu.
Ta nuna mana hanya. Wuce ki bani waje, gayyar na ayya kawai. Ba mu so na ajiye wuƙa da dankali na fice. Anti na gyaran kayanmu lokacin da na shiga. Ta ɗago ta dube ni ta ce, har kin gama? Kaina a ƙasa na ce ta koro ni. Kafin rufe baki sai ga ta ta shigo daga bakin ƙofa ta tsaya tana taunar cingam rakas rakas. Ta ce da anti, sannun ku da zuwa, jiya kun zo ina jin bacci. Kuma zuwan ku babu sanarwa haka? Anti ta ɗago ido tana kallon ta kawai ta ce, mai aiki za ta zo yanzu sai ta dafa muku abincin. Wannan yarinyar ta fiye gidadanci, ko kunna gas ɗin ma bata iya ba. Bata jira cewar Anti Nabila ba, wadda ta ɗaga kai a fusace za ta mayar mata. Amma dandanan gargaɗin Adda ya shigo cikin kanta, Lubabatu ta yi wucewarta. Abinka da cikin jego, anti yunwa take ji sosai, amma haka ta yi juriya, Yaya Maccido ya shigo ya sha wanka ya ɗauki walwali cikin shadda gizina. Da na kalle shi sau ɗaya ban ƙara marmarin maimaitawa ba, sakamakon cewa kwarjini, haiba da kamalarsa suna cika idanu sosai, ba kowace mace ce za ta iya jurar haɗa idanuwa da Maccido ba. Ko gama gaisawa da anti ba su yi ba, a gurguje ya ce zan kai Lubabatu asibiti, wai tun jiya ba ta jin motsin yaron nata. Anti ta haɗiye malolan ɓacin ranta ta ce hakan yana da kyau, sai kun dawo. Sai bayan wajen awa ɗaya da fitar su wajejen ƙarfe 10 na safe muka ji motsin ana share-share. Zuwa lokacin yunwa ta ci ta cinye mu. Har ƙarfe 11 na safe ba breakfast ɗin da aka ce ‘yar aiki za ta zo ta ba mu. Yunwa ta ci mu ta cinye, don mu a gida ƙarfe 8 mun karya kumallo. Anti na kwance tana baiwa Asim nono, ni kuwa na yi wanka ina shiryawa. Ta ɗau wayarta ta kira Musin. Musin, kana ina ne? Ya ce anti ina hotel ɗin da yaya ya kai ni. Na shirya yanzu zan taho. Ta ce to don Allah ka tsaya ka samar mana wani abin a hanya. Har yanzu ba mu karya ba. Bai tsaya bincike ba ya ce to insha Allah. Musin ya iso mana da takeaway muka zauna muka ci mu duka uku. Shiru-shiru babu masu gidan har bayan azahar. Anti ce da Musin ya tashi muka kama hanya. Ita ba za ta kuma kwanan gidan Maccido ba. Musin ya yi ta tausarta ya ce yanzu mun tafi tafiyar dare za mu yi. Ta yi haƙuri gobe, goben da muka yi wa Adda za mu zo. Za mu koma kawai mu yi asubanci mu kama hanya. Masu gidan ba su shigo ba sai ƙarfe 4 na rana. Yaya Maccido riƙe da manyan ledoji. Lubabatu ta biyo bayansa ta kalli anti da murmushin ƙeta ta ce, sannun ku fa. Anti ba ta ba ta amsa ba ma. Ta ce, mun biya gidan ƙawata ne daga asibitin. Ina fatan dai Rose ta ba ku abinci. Daga ni har anti babu wanda ya amsa. Ganin haka ya sa ta tura ƙaton cikinta ta yi gaba. Tana yi wa yaya wani shu'umin kallo. Kallon shi ta ce, diya ina jiran ka in kun gama. Ka tausa min ƙafafuna don ka ga na gaji duk sun kumbura. Ta wuce ba tare da ta ƙara kallon kowa ba, shi kuma kunyar anti ta hana shi amsawa. Ya ajiye ledojin hannunsa ya zauna kusa da ‘yar uwarsa, sannan ya janyo su ya soma bubbuɗewa. Sayayya ce ya yo mana har da ta banza, kowa ledarsa daban. Sannan ya miƙa wa anti ledar takeaway ɗin gasassun kaji da fresh milk ya ce, ku ci da haƙuri. Lubabatu ta ce ba ta so Asma'u na shigar mata kicin jiya. Wai jiya ta lalata mata abubuwa da yawa. Anti ba ta san sanda ta kira sunansa da ƙarfi ba ta ce Attahir. Da sauri ya dube ta, ta ce kicin ɗin nata ya ci abu kaza kazan shi don uban shi. Ma'u ba fakiriya ba ce, ba ta kuma fito daga fatararren gida ba. Bar ganin ɗazu ta kira ta bagidajiya ta kuma kore ta daga kicin. Na yi shiru, to ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Gidanku kuma yanzu za mu bar muku shi, ba sai an jima ba. Insha Allahu wani cikinmu ba zai sake takowa gidanka ba Maccido, mun bar wa Lubabatu. Sannan ina mai shawartar ka da ka dage a kan ibada, ka gyara ibadarka, akwai gyara a cikin mu'amalarka da Ubangijinka. Wallahi Maccido ba kalau matar nan ta barka ba. Gidanka kuma yanzu za mu bar maka shi ba sai an jima ba. Ko kai kai saura wa Adda daga yau ta yafe ka. Mu kuma mu uku mun ishe ta, za mu yi mata komai. Sai dai ka kasance cikin kokwanto.
Kokwanto ta hanyar shiga aljanna kuwa, domin mahaifiya ba wasa ba ce. Anti ta miƙe ta sunkuci Asim tana hawaye. Muhsin ya ce, "Anti, don Allah ki yi haƙuri, da yau da goben nan duk ɗaya ne, ki ɗauki abubuwan da sauƙi, abin duk bai kai ga haka ba." Yaya Maccido kansa na ƙasa bai ce komai ba, ya rasa abin da yake masa daɗi. Ya rasa me suke yi shi da Lubabatu wanda yake fusata anti haka. Shi bai ga laifin Lubabatu ba, tunda gidanta suka zo suka same ta babu sanarwa. Ya san Lubabatu ba ta karɓar wasu baƙi in ba nata ba, ai ta yi ƙoƙari ma da ta karɓe su ta yi musu wannan abin a ɗan halinta da ya sani. "Ku yi haƙuri, abin bai kai haka ba, Lubabatu fa ta yi ƙoƙari da har ta bar ku kuka kwana gidan nan, ita ba ta karɓar baƙi in ba ita ta gayyato su ba." Yaya Maccido ya faɗa cikin sanyin murya. Anti zama ta yi a ƙasa tana kuka riris kamar an aiko ta ta yi kukan ne. Fuskarta cikin ƙafafunta gaba ɗaya bayan ta dangwara min Asim ɗin a kan cinyata. Tausayin Maccido kawai take ji, kafin a samu mutumin kirki mai son ‘'yan uwansa da karrama al'amarinsu a baya irin Maccido abin zai yi wuya. Kafin a samu mutum mai kula da mahaifiya da tsantseni cikin mu'amalarsa da ita irin Attahir sai an yi sa'ar gaske. Rana ɗaya daga yin aure ya zubar da duka waɗannan halayen nasa, mace ta canja shi, canjin da ta kasa ganewa. Jikin Maccido ne ya yi mugun sanyi, shi ma nasa idon suka cicciko da ƙwalla. Amma ƙoƙari yake yi ya mai da su. Roƙon anti ya soma yi a kan ta yi haƙuri idan ya ɓata mata rai, bai yi da gangan ba. Ba zan iya jure kallon wannan abin tausayin ba, babban mutum kamar Yaya Maccido na hawaye a gabana. Don haka na miƙe tsam na yi toilet ɗauke da Asim ba tare da sun ankara da tashina ba. Zama na yi a gefen kwamin wanka ina hawaye ina rungume da yaran. Na tausaya wa halin da suka samu kansu a ciki. Ban san yaya suka yi suka ciyo kan Anti Nabila ba ta yarda sai gobe da asuba za su tafi. Za mu tafi ma gaba ɗaya. Sai da na tabbatar Yaya Maccido ya bar ɗakin sannan na fito. Muhsin ya bi ni da kallo har na samu gefen gado na zauna. "Ma'una ma'un Adda, wa ya taɓa min ke?" Ya yi magana cikin raha irin tasa, amma ko kaɗan ba ta ba mu rahar ba ni da anti. Dole ya tashi ya bar mana ɗakin. Anti Nabila ta ɗauki wayarta da take ringing. Suka canja harshe ita da Fa'iq ɗinta, suna sai Larabci suke ta zumbuɗawa. Abin ya yi matuƙar burge ni, na ce a raina ina ma ni ma in auri Balarabe irin mijin Nabila. Shi ba zai min gorin boko ba don ban iya ba, ba zai damu ba don ban iya karatun boko ba, duk da dai yanzu a Sokoto ba kamar Bebeji ba. Ba laifi ina tsintar ‘yan abubuwan da ba za a rasa ba, sabida koyarwar da Muhsin ya dage yake min a gida ya sa ina ɗan fahimci wasu abubuwan. Sai ga anti na ƙyalƙyalta dariya da mijinta kamar ba ita ce ke kuka yanzu ba, yayin da ni kuma na shiga hidimar Asim. Canza masa diyafa ne, na haɗa masa madararsa na ɗauke shi na soma ba shi. Bayan sallar isha anti ta ce in tattara mana komai namu tun yanzu kada mu makara da safe. Wajen ƙarfe 9 na dare Yaya Maccido ya shigo ɗakin. A yanzu ƙananan kaya ne a jikinsa, wando ne jeans sosai ruwan bula. Komai dai na jikinsa ya yi sosai kuma kayan sun mai. Duk da ya rame daga yadda yake a baya, kyansa yana nan bai je ko'ina ba. Sannan ɗaukan wankansa yana nan, abin sai dai gaba ma da ya ƙara. Ya dube ni ina jijjiga Asim ya ce, "Kullum ba kya zama ne sai da yaro a hannunki? Ki bar mata ɗanta mana ko tare kuka haife shi ne." Anti Nabila ta galla masa harara ta ce, "Ai ita ta san darajar na gaba da ita, ta kuma san nata shi ne nata. Hidimar da take da ɗan uwanta ba zai gajiyar da ita ba." Murmushi ya zauna dab da ita don ya san magana ta gaya masa, duk da ɗakin ya amshi baƙuncin turarensa. Har wani lumshe ido na yi don jin daɗin turaren Yaya. Ya san Anti Nabila baƙar magana ta gaya masa. Ya rasa laifin da ya yi mata mai zafi haka da yake fusata ta haka. Iyakar iyawarsa ya yi, Ya yi haƙuri ɗazu kuma ya amsa laifin da take tuhumarsa da shi na watsar da Adda. Ya yi mata alƙawarin zai zo ya ga Adda. Ya ba ta haƙurin rashin zuwansa da rashin kiranta, shi ma ya rasa abin da yake hana shi hakan, kuma da abin da yake hana shi shiga Sokoto. Ji yake kamar ba zai gane hanyar garin ba ma. Ya faɗa mata sau da dama ya sha kama hanya, amma sai kawai ya ji shi ya karya kan mota ya dawo gida. Ya ba ta haƙuri yadda ya kamata, amma duk bayan daƙiƙa Anty Nabila.